Assalamu alaikum. Wannan labari ne na gaskiya da ya faru da cousin ɗin wata last week. Abun al'ajabi ne a social network. Ta ce bata san yadda abun ya fara ba, amma according to shi aljanin da ya yi bayani, cewa ya yi a wani group ɗinsu ne wadda ita cousin ɗin take ciki. So sai wata ta yi posting wani abu. Sai cousin ɗin take ta faɗa akan abun bai kamata ba. Suka yi ta faɗa tsakaninsu, ita da matar da ta yi posting abun. Kusan sati ɗaya an ta sasanta su, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Daga ƙarshe sai da aka yi removing matar. Bayan 2 months sai matar ta sake dawowa da wata number. Admin ta yi adding ɗinta. A hankali a hankali sai ta fara jan cousin ɗin a jiki. Wai tun cousin ɗin bata saki jiki da ita ba har suka saba sosai. Tana ba cousin ɗin shawarwari, daga bisani sai ta nemi da su haɗu da cousin ɗin su san juna saboda zumuncin su ya ɗore. Lokacin da cousin ɗin ta faɗa wa mijinta, sai ya ce mata shi fa baya son jaye-jaye, daga haɗuwa online shikenan sai zumunci. Shi dai su yi zumuncin su online ɗin ya isa. Cousin bata ji ba, in gaya muku, bayan mijin nata yayi tafiya sai ta gayyaci matar. Wai matar ta matsa mata shine ta gayyace ta gidanta don su yi zumunci. Irin ƙawarki za ta zo ɗin nan, cousin har da yi mata abin kashe kunya. Mata ta zo gida suka ga juna, ita ma ta yo ma cousin siyayya ta kawo mata. Bayan matan ta tafi da kwana 2 mijin cousin ya dawo. Cousin bata faɗa masa cewa baƙuwa ta zo ba. Ashe baƙuwa ba mutum bace, aljani ne in gaya maku. Cousin tunda baƙuwa ta zo ta tafi, kullum sai ta dinga mafarkin tana kwanciyar aure da wani, har ya kai da ta daina jin daɗin kwanciyar auren da mijinta. Duk sanda ta duk wato duk lokacin da ta sadu da mijin nata, ita cousin ɗin kenan, sai ta ji ciwon ciki kamar za ta mutu. Mijin ya zo ya kai ta asibiti, sai aka ce ai fibroid ne da ita. Aka ba ta magani za a yi aiki, sai aka ga babu fibroid ɗin. An ƙara wani scanning sai aka ce kidney stone, shi ma da za a yi aiki sai aka ce babu, wata cutar ce daban. Da suka ga haka sai suka koma gargajiya, wato traditional medicine. Bayan sun fara gargajiyan abu ya lafa, amma duk da haka kwanciyar sunna da miji ba yadda ake so ba, sai ɗaurewa. Kuma anytime ta samu ciki sai miscarriage, cikin zubewa yake. Wai wallahi ta yi miscarriage ya kai sau 10. Hey! Wai idan za ta yi miscarriage ɗin sai ta yi mafarkin mage na lasar mata mara, sai ta ga jini take sha. Wai wani malami daga Sudan ya zo aka faɗa mashi matsalar, to shine ya haɗa masu magani, ya ce aljanin da kanshi zai zo ya yi bayani. To shine wai aljanin yake ba da labarin cewa rashin kunya ta yi mashi, dama suna shiga groups su ma a yi hira da su don suna sha'awar yadda bil'adama ke tafiyar da rayuwarsu. Wai ya ce lokacin da ya zo gidan wallahi kashe ta ya so ya yi, to amma da ya zo gidan kawai sai ya ga kwalliyar da ta yi ta burge shi sosai. Sai ya ji ya kamu da mugun son ta, gashi dama an ce sun fi mazan bil'adama ƙarfin sha'awa. Kuma shi a matsayin mace ya fito mata ba namiji ba, tunda a group ɗin dama a matsayin namiji yake, a matsayin mace yake. Ƙarshen ta ma wai ta yi hugging ɗinsa a lokacin da ya zo, ya ji daɗi sosai. Sannan wai ya ce yana kishin mijinta kuma ya so ya hallaka mijin, kawai addu'ar mijin ce ta fi ƙarfin shi. Wai idan suna bacci da mijin cousin ɗin kenan, a tsakiyarsu shi aljanin yake zama. To yanzu dai an ce ya rabu da ita, ya ce wai sai nan da shekara 10 sai ya gama cin moriyar jikinta, amma suna nan suna kan magani don ya ce wallahi ko ya tafi sai ya dawo. Mai ba da labari ta ce wallahi ko a yanzu ya lalata jikinta, don yanzu an ce mahaifarta ba za ta sake ɗaukan ciki ba, kuma yarinya ɗaya gare ta. Sabida haka jama'a, kun ji ikon Allah, sai mu yi ta haƙuri da juna. Ni ma wallahi na taɓa faɗa da wata a group, da na cire kaina a group ɗin ta biyo ni ta private ta zage ni.
Na yi blocking ɗinta a WhatsApp, ta turo min ta text message, sai na yi blocking ɗin number ta ta nan ma. Kowa da inda Allah ya yi shi. Mu ƙara haƙuri, ni ma Allah ya sa wannan ba aljana ba ce, kuma ni ma ɗin da ni aljana ce wallahi sai na yi maganin wannan yarinya. Allah ya kare mu gabaki ɗaya, amin. Yauwa, to ni abun kuma ya ɗan ɗaure min kai, ba domin na san wannan da take bani labari sosai farar sani ba, irin I was kind of confused, saboda ni akwai wanda na sani da ya haɗu da aljana a 2go, kuma akwai wanda na sani da ya haɗu da aljana a Facebook. Kamar wannan na Facebook ɗin nan ma ina jin Kanawa da yawa wanda suke sauraron rediyo za su san shi, saboda har an yi hira da shi. To wannan kuma kun ga tun kafin aljanan ba wai ta tsaya ne sun ta zo gidansu ko wani abu ba, tun daga online ta fara nuna sign ɗinta. Sabida wannan duka almost all of them ina jin ta gaya musu kayayyakin da ke jikinsu ne da komai da ke ɗakin. So wannan kun ga ta zo mata da sauƙi ma ko ya ne, tunda dai a lokacin bata kashe ta ba, ta ɗan yi haƙuri har sai da ta ja ta a jiki. Abin yana ta kan bani mamaki haka nan.
Sha madarar lilo.
Salamatu Faransa, zo ɗan jujjuya.
Sha madarar lilo.
Jujjuya.
Eh.
Jujjuya juya.
Sha madarar lilo.
Tattaka.
Eh.
Tattaka taka.
Sha madarar lilo.